Wannan mutumin da ya gabata, ku ji abin da yake faɗi. Malami ne dattijo daga cikin almajiran Shehu Ibrahim. Wai wata rana da dare Shehu Ibrahim ya taho waje.
أعوذ بالله من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Akar magana barka. A wannan mutum ina mishi gani gaban mutum ne da yake da ilimi har ga Allah, amma yana da son zuciya. Shi bai da wani abu illa ya ɗauki malamin Izala ya kushe, ya ɗauki malamin ɗariƙa ya kushe. Amma ni a iya abin fahimtar da na sani shi ne ina ganin ya fi goyawa malamin Izala baya, ni a fahimtar da na mishi. Ya sa wani bidiyon wani wai ya ce wai yana kwance da daddare sai Alhaji Ibrahim Inyas ya zo masa, sai ya shimfiɗa fikafikinsa, sai ya hau. Shi bai taɓa ganin fika-fiki masu yawa irin wannan ba, kuma suka yi ta gudu, bai taɓa ganin irin wannan gudun ba. Sai yake cewa ai wannan wata ɗaukaka yake nema ko wata girma yake nema ko kokariya yake so ya shira da mutane da addinin Allah. A malam, karka manta Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliyan annabawa, waliyan zamanin sa daidai suke da kuma daidai suke da annabawan baya. Yawwa, kar ka manta da wannan maganar da Annabi. Don haka waliyai suna da nasu daraja, kuma Allah yakan iya ma wani kyauta ya hana wani. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah sai ya ma wannan kyauta ya hana wannan. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisab. Allah yana azurta duk wanda ya so ba lissafi ba. Yana iya ba mu wannan ya hana wannan. Allah yakan iya ma wani kyauta. Wannan mu'jiza ne da Allah ya keɓance. Kai karan kanka ka san wannan mutum mutum ne da yake da mai yake da wata karama da ɗaukaka a gurin Ubangijin Allah Ta'ala madaukakin sarki. Kuma wannan mutumin kai ka san ba mutumin banza ba ne. Ya Allah dai iya yiwuwa wannan ba abun musantawa ba ne, ba abun musantawa ba ne. Irin irin wa'annan suna faruwa a baya. Wannan buji, wannan karamomi da Allah yake ba wa waliyai, wannan ka bar Allah da bayinsa. Kar ka dinga shiga tsakanin Allah da bayi. Kar kana shiga tsakanin Allah da bayi. Allah yakan iya yin abun da ya fi haka, yakan iya yin kyauta ga wani bawa abun da ya fi haka. Wannan kar ka ɗaga hankalinka, ba abun zama a kan ɗan kujera kana ɗan mummuguwa ka ɗan jera takardu kana kaman kana abun gwaninta ba ne. A wannan ba abun gwaninta ba ne ba. Allah yakan iya yin kyauta ya ba ma wani abu daban. Allah a yau in ya ga dama sai ya mai da kai wani abu daban. Idan ya ga dama ya azurta ka ya baka ilimi, in ya ga dama ya sama cuta, in ya ga dama ya baka wata karama, in ya ga dama ya baka wata abu, abun da ya ga zai iya ma zai yi ma. Me yasa baka bar mu muka ji abun da suka je suka yi ba? Ba ka bari muka kare jin labarin ba. Ai idan ka bari muka ji abin da ya kare faɗi, idan ma kar ya yi damu ya gane wa, muna da hankali, muna da tunanin mu. Wannan ba abun musantawa ba ne, ba abun karyatawa ba ne. Ni a da na ga wannan abun na raina kama, na raina ka wallahi, sai na siffanta ka da jahilai irin mu. Wallahi na siffanta ka da mai da jahilai irin mu. Wa'annan karamat ne da Allah yake iya ba wa bayinsa. Kuma shi ma magana baka san wace iri ci waye ne a cikin ɗan adam ba, kuma waye ne ci a gurin Ubangiji ba. Haka ni nan da zan maka taɗin mafarkin da nake tare ka shi ni kan watakila ne kan daban ne. Don haka wannan abun ba abun musantawa ba ne. Allah yakan iya yin duk abun da ya ga dama. Wata saƙon ba za ta isu ba sai da wani abu, wani abun ba zai yi ba sai da wani abu. Shi ɗin ba zai je ya samu wani ilimi ba sai da dalilin haka. Idan ya faru, Allah sai ya nuna mai wani ilimi. Jahili mara bincike. Don haka ka san me ke faɗi. Don haka mu mun yadda da abin da ya faɗa a bisa gaibi, mun bar shi tsakaninsa da Ubangiji. Duk wani makaryaci dan wuta ne. Kuma mun tabbata dai yi wuya malamin mu sai karya, ba mu san su da karya ba. Dai yi wuya ka ji mun yi karya, dai yau ka ji mun jingunu da hadisi baƙi muna kafa hujja da shi. Wannan ba zai yi ba. Allah yakan iya yin abin da ya fi haka. Yawa Ibrahim ya kai karan kanka ka san dai waliyi ne, kuma kuɗi biyu ne cikin waliyi. Don haka ta faru ba abun mamaki ba ne ba, wallahi ba abun mamaki ba ne ba. Salamu alaikum.